Ga takaitattun labarai a safiyar yau Talata 13 ga watan 8 shekarar 2024 miladiya, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Safar shekarar 1446 bayan hijira. Ƙungiyar marubutan kare haƙƙin ɗan adam Wuriwa ta buƙaci gwamnatin tarayya da na jihohi su gudanar da bincike kan kisan 'yan Najeriya a lokacin zanga-zangar yunwa a ƙasar. Shugaban ƙungiyar Kwamar Emmanuel ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa kwamitin bincike mai zaman kansa domin bincikar lamarin. Ya bayyana cewa bisa la'akari da rahotannin manyan kafofin watsa labarai da ke nuna yadda zanga-zangar yunwa ta rikide zuwa tashin hankali da kisan mutane 22 a yankin Arewa, duk da cewa a kudu ba a samu tashin hankali sosai ba. Ƙungiyar tana gargaɗin cewa rashin tuhumar masu laifi ba zai haifar da kyakkyawan sakamako ba. In ji Owumbiko ya ci gaba da cewa rashin hukunta masu laifi na iya haifar da makamanciyar zanga-zangar. Wani magidanci da ɗansa mai shekara 2 sun rasa rayukansu bayan da gini ya rushe tare da danne su a garin Madebe da ke ƙaramar hukumar Buji a jihar Jigawa. Lamarin ya faru ne a daren ranar Lahadi bayan tafka mamakon ruwan sama a yankin. Jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Buji, Alhaji Aliyu Safiyanu, ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Litinin. Ya ce matar mutumin mai shekara 25 ce kaɗai ta tsira bayan samun raunuka, inda tuni aka kai ta asibiti domin kula da ita. Kakakin hukumar Civil Defense, Badaruddin Tijjani, ya tabbatar da faruwar lamarin, amma bai bayyana sunan waɗanda lamarin ya shafa ba. Tuni hukumomi suka fara bincike kan musabbabin rushewar ginin. Ambaliyar ruwa ta lalata gidaje sama da 400 tare da lalata gonaki kusan 1,000 daga ranar Alhamis zuwa Lahadi. Kuna sauraron labarai daga Zinariya TV Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Jami'ai a Kamaru sun ce mutane na sake tserewa daga garuruwan da ke yammacin ƙasar, yayin da 'yan arewa ke kafa shingaye tare da ababen hawa a kan tituna, suna ƙona ababen hawa da kuma yin awon gaba da fararen hula tare da azabtar da su domin neman kuɗin fansa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na zargin kwamitin ƙasar ta Kamaru da yin sakaci da yin watsi da fararen hula da ake zalunta. Wani mayaƙi da ke barazana da wuƙaƙe da bindigar AK-47 ya ce zai yanke wuyar duk wani farar hula da ya ƙi ba da haɗin kai. Wuraren gudanarwa a yankin arewa maso yammacin Kamaru. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce faɗan da ake gwabzawa a halin yanzu tare da ta'asar da sojojin gwamnatin da 'yan arewa suka aikata ya raba fararen hula da dama daga gidajensu, ciki har da 'yan gudun hijira na baya-bayan nan ne da suka koma gida. Nabi Ambo, babban daraktan ƙungiyar FGI mai hedikwata a Bamenda, babban birnin yankin arewa maso yamma, ya ce fararen hula sun fusata musamman saboda gwamnatin Kamaru bata yi abin da ya dace na kare mutane da dukiyoyinsu ba. Tuni 'yan ƙasa sun fara bayyana ra'ayoyi akan wannan al'amari, a yayin da wasu ke cewa hakan ya yi daidai, wasu kuwa na ganin an tafka kuskure. Ta hanyar wata takardar sako da aka aika wa gwamnonin jihohin ne ministan cikin gidan Nijar ya sanar da su cewa ma'aikatarsa ta hana zagayen da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da raya karkara UNDP ko kuma FNUD ke shirin gudanarwa a jihohin don bibiyar yanayin da sha'anin tsaro ke ciki a ƙasar. Ba a dai fayyace dalilin hana gudanar da wannan rangadi ba, to amma tuni 'yan ƙasa suka fara bayyana matsayinsu a kan batun. Haka ma'aikatar cikin gidan ta umarci gwamnonin jihohi su ɗauki dukkan matakan da suka dace don ganin an yi biyayya wannan matakin, amma kuma shugaban ƙungiyar FCR Soli Umaru na ganin buƙatar a duba batun. Tantance abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum wani ɓangare ne na ayyuka da tun fil azal hukumar UNDP ko PNUD ke gudanarwa a ƙarƙashin MDD don samar da alƙaluman ƙididdiga na zahirin yanayin walwalar jama'a, in ji mai sharhin kan al'amuran yau da kullum Abdulrahman Alkasim. Shugaban ƙungiyar mawallafa labarai ta Senegal, Mamadou Ibra Kane, ya bayyana cewa daga wannan Talatar za a katse tashoshin rediyo da talabijin da shafukan labarai na intanet. Dama dai ɓangaren jarida a Senegal ya jima yana fuskantar matsalar tattalin arziki, sannan da dama daga cikin wakilan da ke ba da rahotanni sun sha ƙorafi kan rashin kyawun yanayin aiki. Sai dai a baya-bayan nan ɓangaren na aikin jarida ya daɗa fuskantar barazana sakamakon kalaman Firayim Ministan ƙasar Usman Sonko da 'yan jarida ke kallo a matsayin barazana ga aikinsu.
Sonko, wanda ya daɗe kan muƙaminsa a cikin watan Afrilun da ya gabata, ya caccaki kafafen yaɗa labaran da ya ce suna wallafa duk abin da suka ga dama ba tare da dogara da ƙwaƙƙwaran majiyoyi ba da sunan 'yanci. Ƙarshen labaran namu kenan na yau tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Kar ku manta za ku iya sauraron labaranmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram, Facebook, YouTube da shafin X.
ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.